الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi wa Allah godiya da ya ba mu damar haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Alfurqan da ke nan cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata. Yau muna 20 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2025. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu aran lokaci da rai da lafiya har muka samu ganin wannan lacca ta uku a cikin jerin gwanan laccoci da aka tsara, ko ce kwamitin Alhawariyuna suka tsara domin ƙara wa mutane bayanin martabar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyakkyawar alaƙar da take tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka lakcoci biyu da suka gabata sun ba da haske ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi waɗannan bayan Allah sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallama, tun daga kariya da suka riƙa bashi da kuma yadda suka nuna masa ƙauna. A kafuwar tarihi kakaf tun daga farkon duniya kuma har Allah ya naɗe ƙasa, ba za a taɓa samun wata al'umma da suka so annabinsu suka so manzansu ba kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna masa ƙauna. Lakcar jiya wanda ɗan uwa Dr. Bashir Ali Umar yayi ta haskaka akan wannan maudu'i, kuma na tabbata da za a yi mako guda akan bayanin irin ƙaunar da sahabbai suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za a iya gama bayani akan ta ba. Maganar Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi rahimahullah radiyallahu ta'ala anhu, lokacin yana ba musulmi ba, bayan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin sahabban da irin ƙaunar da sahabbai suke nuna masa, ya koma cikin mutanensa Quraishawa yake cewa: ai qaum, laqad wafattu ala al-muluk wa wafattu ala Kisra wa Qaisara wa Najashi, wa ma ra'aytu malikan yuhibbuhu ashabuhu ko yu'azzimuhu ashabuhu kama yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fayadluku biha wajhahu wa jildahu, wa in amarahum ibtadaru amrahu, wa in takallama khafadu aswatahum 'indahu, وما يحدون النظر إليه تعظيما له. Yake cewa wallahi na yi yawo duniya, na shiga ƙasashe daban-daban, na ga manyan masarautu iri-iri a duniya, na gamu da sarakuna manya-manya, na je na gamu da sarakuna irin Kaisar da Kisra da Najashi. Ya ce ban taɓa ga wani basaraki ba da mutanensa suke girmama shi kamar yadda sahabban Annabi suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum. Duk sanda zai yi kaki, kakin nan zai faɗo ne a cikin tafin hannun ɗaya daga cikinsu, ya shafe fuskarsa da jikinsa da shi. Da zarar ya umarce su kuma gaggawa suke yi wajen ainihin zartar da wannan umarnin nasa. Wa idza tawadda kadu yaqtatiluna ala wudu'ihim. Idan kuma ya alwala kamar sa kashe kansu wajen kokawa su samu albarkar ruwan alwalarsa. Sannan idan yana magana duk za su yi shiru, ba mai ɗaga muryarsa, sannan babu mai iya ɗaga idansa ya sa a idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama saboda girmama shi da suke yi. Abu Sufyan shi ma a lokacin yana kafiri kafin ya musulunta, yake cewa ma ra'aitu ahadan minan nas yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ban taba ga wani mutum ba, ban taba ga wani mutum ba da yake son wani mutum kamar yadda sahabban Annabi suke son sa. Haka nan Anas ibn Malik.
Khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam yakun shakhsun ahabba ilaihim min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da sahabbai suke so kamar yadda suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai menene ma'aunin soyayya? Soyayya ba kalma ce da ake wato tofa ta da harshen baki ba, da fatar baki, ba wani abu ne kawai da mutum zai riƙa tutiyarsa, akwai ma'auninta. Idan mun ji cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna son shi, to akwai ma'aunin soyayya. Babban ma'aunin soyayya shine biyayya, shine muwafaka, ya zanto aikinka yana daidai da aikin wanda kake so. Kana son abin da yake so, kana ƙaunar abin da yake ƙauna, kana ƙin abin da yake ƙi. Wannan shine ma'auni na gaskiyar soyayya ko soyayya ta gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya yi kira a wurare daban-daban akan ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ati'u Allah wa rasulahu. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ayoyi da yawa sun nuna cewa ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, ayi masa biyayya, a bi umarninsa, a guje wa haninsa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna duk wani manzo ma da ya aiko a bayan ƙasa, abin da ya dora wa mutanensa kenan su yi masa biyayya. Ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Ba wani manzo da muka taba aikowa sai dan a yi masa da'a da izinin Allah. Haka sahabbai sun san wannan, sun fahimci wannan, kuma Allah ya ba da shaida a kansu cewa sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, sun masa da'a, sun ce mun ji mun bi. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته ورسله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Haka Allah subhanahu wataala ya ba da shaida game da manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa cewa sun ce sami'na wa ata'na ghufranak, mun ji kuma mun bi, Allah ka gafarta mana. Haka Allah ya ba da shaida cewa sun yi wannan ikirari cewa sun ji sun ji sun ji sun bi, kuma suka nemi gafarar Allah, kuma Allah da kansa ya ce qad fa'altu, na gafarta muku. Allah subhanahu wataala na cewa inna ma kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ta yabansu da cewa sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya, sun bi Allah, sun bi manzansa sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan shine ayar soyayya. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda san da kake yi wa ma'aiki ko san da kake yi wa Allah na gaskiya ne, to da kai wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama biyayya ko da kai wa Allah biyayya. Domin duk inda aka samu masoyi to yana yi wa masoyinsa da'a ne. An tambayi ruwayin Abul Hasan Ahmad, Abul Hasan ibn Ahmad al-Baghdadi al-Faqih az-Zahid, an tambaye shi mecece soyayya, sai ya ce al-muwafaqatu fi jami'il ahwal. Ka dace da masoyinka a aikinsa, yinsa da barinsa, ku dace a cikin kowane yanayi, ka zanto mai biyayya da shi. Har wani yana cewa don ya nuna tsananin soyayyarsa ga masoyiyarsa da irin gaskiyar ƙaunar da yake yi mata, ya ce walau qulti li mut muttu sam'an wa ta'atan wa qultu li da'il maut ahlan wa marhaba. Da zaki ce da ni in mutu, da zaki ce min in mutu, to zan mutu, saboda in nuna miki naji kuma na bi. Zan ce wa mai kiran mutuwa ahlan wa marhaban, maraba lale lale, a zo a tafi da ni. Har wani yana cewa walau qulti ta'fin nari a'lamu annahu ridan laki aw mudnin min wisaliki la qaddamtu rijli nahwaha fawati'tuha ridan laki hudan minki li aw dhallatan min dalaliki. Yake cewa da zaki ce da ni in sa kafata a cikin wuta, kuma na tabbatar cewa in na sa kafartawa a cikin wuta zan samu yardarki kuma za mu samu kusanci da juna, Ya ce to da na sa ƙafar tawa a cikin wuta na taka ta, ko da shiriya ne ko da bata ne, da sai na yi. Wannan duka don su fassara maka ma'anar soyayya da take cikin zuciyarsu. Littafan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da tarihin sahabbai cike suke fal da bayanin labarurruka daban-daban na irin biyayya da sahabbai suka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu ba da kaɗan daga cikin misalai saboda abin da yawa. Za mu faɗi wasu misalai waɗanda suke nuna mana irin biyayya da sahabbai suke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin umarninsa da hannunsa. Na farko, ya kamata mu sani su sahabbai abin da yake gabansu kawai shine su ga Annabi ya yi su yi, su ga ya bari su bari. Ba ruwansu da me yasa ya yi, me yasa ya bari. Sai kawai yin nasa shi zai sa su yi, barin nasa shi zai sa su bari. Misalin wannan, hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da yake cewa wata rana muna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya cire takalminsa ya aje a hagunsa, sai mu ma duka muka cire takalman mu. Sai da ya gama sallah sai yake cewa: "Ma hamalakum ala ilqa'i ni'alikum? Me yasa kuka cire takalman ku?" Amsar da suka ba su, suka ce: "Ra'aynaka alqaitana alayka fa alqaina ni'alana." Mun ga ka cire ne saka suke muka cire. Sun ga ya sa ya kama sallah da takalminsa, suka sa. Suka ga ya cire, suka cire. Me yasa suka sa? Ba su tambaye shi me yasa ba, sai dan kawai ya sa. Me yasa suka cire? Saboda kawai ya cire. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam suka kasance. Shi yasa al-Mulla al-Qari a ƙarƙashin wannan hadisi, kamar yadda yake cikin littafin sa Mirqatul Mafatih, yake cewa: "Wa hadha yadullu ala kamali mutaba'atihim." Wannan yana nuna cikar biyayyar su ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abu na biyu da yake nuna maka irin tsananin biyayya da suke wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin abin da yake umarta su ko ya hana su, wani lokaci zai yi musu umarni ko ya yi hani, ko da umarnin bai kai matakin wajibi ba, amma sai su mai da shi al'adarsu, su mai da shi ɗabi'arsu, sai su riƙe shi har abada, ba za su sake shi ba. Misali a nan, hadisin al-Imam al-Bukhari da Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib, lokacin da Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anha, lokacin da ta je take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bata yar aiki wanda za ta taya ta aikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su, sai yake ba su shawara cewa: "Ala akhbirukum bima huwa khairun min? Bana ba ku labarin abin da yafi yar aiki da kike nema ba?" Suka ce: "Ya Rasulullahi, muna so." Tace: "Tusabbihina Allah inda manamiki 33 wa tahmadina Allah 33 wa tukabbirina Allah 34, wa hadha khairun min khadimin." Ce ki riƙa tasbihi 33 in kin zo kwanciya, sannan ki yi tahmidi alhamdulillah 33, sannan ki ce Allahu akbar 34. Yace wannan yafi miki alkhairi fiye da hadimin da kike ko yar aikin da kike nema. Sai da Ali ya ce tunda na ji wannan, fama taraktuha ba'du, ya zanto kowane lokaci na zo kwanciya sai na faɗi haka. Sai Abdurrahman ibn Abi Layla, kamar da yake cikin Sahih Muslim, sai ya tambaye shi, ko kuma Abdullahi ibn Kawwa, kamar da yake cikin Musannaf ibn Abi Shayba, sai yake tambayarsa cewa: "Wala lailata Siffin? Har a daren yaƙin Siffin baka manta ba?" Yace: "Wala lailata Siffin." Har a daren yaƙin Siffin, ana cikin wannan gumurzu da ɗauki ba daɗi, ƙurar yaƙi tana tashi, amma da ya zo kwanciya bai manta da wannan tasbihi da wannan zikiri ba. Ya mai da shi ya zama masa ada, ya zama masa suluk, ya zama masa ɗabi'a, ko da yaushe yana ci har ƙarshen rayuwarsa. Haka nan daga cikin irin misalan wannan, Sayyidina Abdullahi dan Umar, kamar yadda zo cikin Sahihaini, hadisin Salim ibn Abdullahi daga babansa, yake cewa shi Abdullahi dan Umar yake cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama mutane, wato sahabbai, sun kasance idan ɗayansu ya yi mafarki sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ba shi labarin mafarkin da ya yi, sai Annabi ya gaya masa fassarar mafarkinsa. Ya ce ni a wannan lokacin ina matashi na, ina kwana a masallaci, a lokacin ko aure bai yi ba, ina kwana a masallaci.
Saboda haka ina ta san nima in ga na yi mafarki dan in zo in gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bani fassararsa. Yace ina bacci kawai sai ne mafarki ga wasu mala'iku nan guda biyu sun zo sun kama ni, sun dirfafi wuta da ni. Shikenan sai na ga wuta ga ta nan an yi mata, wato an ɗaure bakinta kamar yadda ake ɗaure bakin rijiya. Sannan ga wasu mutane da na san su a cikin wutar. Saboda haka sai na riƙa cewa a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar. Ko kai ne kai mafarki kaga an mala'iku sun sunkume ka sun nufi wuta da kai, dole hankali ya tashi. Ce nake cewa a'udhu billahi minan nar, Allah kai mana tsari daga wuta. Yace sai ga wani mala'ika ya tare mu, sai yake cewa da ni lam tura, kakka firgita, kakka tsorata. Sai mafarkin ya kare a haka. Kaga dole hankali ya tashi. Shi maimakon ya mafarki yana aljanna ko yana cin ‘ya'yan itatuwan aljanna, sai ga mala'iku za su kai shi wuta. Har ya ga wasu mutane a cikin wuta da ya sani. Na haka da ya je sai ya gaya wa ‘'yar uwarsa Hafsa ummul mu'minin labarin mafarkin da ya yi. Ita kuma sai ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mar rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl. Madalla da wannan mutum Abdullahi, dama yana tashi da dare yana sallah. Kaga kamar ya kwadaitar da shi akan cewa ya riƙa qiyamul layli, amma minan layli, ba wai duka dare ba. To daga lokacin sai na Abdullahi dan Umar ya daina bacci a daddare sai dan lokaci kankani. Fakana la yanamu, fakana ba'du la yanamu min al-layli illa qalilan. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam law kana yusalli min al-layli. Amma tun daga lokacin da ya ji wannan sai ya zanto dan baccinsa kaɗan yake yi da daddare, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Haka nan daga cikin irin wannan biyayya, wata addu'a da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci falalarta, tun daga lokacin ya lazumce ta har ƙarshen rayuwarsa. Ita kuma riwayar Sahih Muslim, lokacin da Abdullahi dan Umar yake cewa muna cikin sallah, sai wani mutum yake ce, sai muka ji wani mutum yana cewa Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Da aka gama sallah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qailu kalimati kaza wa kaza, wane ne yake faɗar wannan kalmomi da na ji? Sai wani mutum daga cikin mutane ce ana ya Rasulullah, ni ne ya ma'aikin Allah. Sai Annabi ya ce ajibtu laha futihat laha abwabus sama. Nayi mamakin wannan kalma, an buɗe mata ƙofofin sama, wato Allah subhanahu wataala ya karɓe ta hannu biyu. Shine Ibnu Umar yake cewa fa ma taraktuhunna منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu dhalik. Tunda na ji manzo Allah ya faɗa haka, ban bar waɗannan kalmomi koyaushe cikin faɗa su nake. Haka nan lokacin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan rubuta wasiya, hadisin sa yana cikin Sahih Muslim, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙƙin musulmi ne wanda yake da wani abin da zai yi wasiya a kansa, kada ya kwana uku, ya yi kwana uku bai rubuta wasiyarsa ba. To tun daga lokacin da Sayyidina Umar ya ji wannan, Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ji wannan, sai ya zanto ba daren da ya wuce gari ya waye bai rubuta wasiyar abin da yake ganin ya kamata a yi masa bayan rasuwarsa ba, tun daga wannan lokacin. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito da sanadi hasan daga Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil, yake cewa Sayyidina Abdullahi dan Umar yana cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bani riga, na sa riga ce da aka kawo daga Masar, sannan ya sa wa Usama shi ma ya bashi wata riga ya sanya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga kayana suna, wato sun wuce idan sawu, suna jan ƙasa. Sai Annabi ya bi shi, sai ya kama kafaɗar Abdullahi dan Umar ya ce yabna Umar, kullu shay'in massa al-arda min ath-thiyab fa fi an-nar. Duk wani abin da ya riƙa jan ƙasa daga cikin tufafi to wuta. Wato iya inda ya kai ya wuce idan sawu, Allah zai azabtar da wannan gabar da wuta. To tun daga lokacin Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil yake cewa fara'aitu ibn Umar yattaziru ila nisfi saq. Tun daga lokacin duk sanda na dubi kayan Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar, zanga ya rabin kauri ne, bai sake barin kayansa suka je kasa ba. Haka nan daga cikin irin wannan misalai akwai Khuraym ibn Fatik al-Asadi.
Khuraym ibn Fatih al-Asadi sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama da ya halarci Uhud, ya halarci Badar a bisa kauli sahihi. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni: "Ayyu rajulin anta laula khallatan fika." Kai dai ba ƙaramin mutum ba ne, ba dan wasu ɗabi'u biyu da kake da su ba. Sai Khuraym ya ce da shi: "Ya Rasulullah, ma huma? Waɗanne ɗabi'u ne guda biyu?" Sai ya ce da shi: "Tusbilu izarak wa turkhi sha'rak." Kana barin tufafinka su wuce idan sawu, kana isbali, sannan kuma kana barin gashin ka yayi yawa a kanka. Da ya ji haka sai ya ce: "La jarama la a'udu, ba shakka ba zan ƙara ba." Daga nan ya je ya datse gashinsa kuma ya ɗaga kwarjallansa, bai ƙara barin su ya yi sauka ƙasa ba. Haka nan wata rana Abu Zar, wannan hadisin sa yana cikin hadisin Khuraym ibn Fatik, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Musannaf Abdurrazzaq, yana cikin Tabaqat Ibn Sa'ad da littafin Al-Ahad wal Mathani na Ibn Abi Asim, kuma hadisi ne wanda yake hasan bi turuqihi. Haka nan akwai a cikin Sahih Bukhari da Muslim hadisin Abu Dharr al-Ghifari, ce wata rana mun fito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna tafiya a cikin Madina, sai muka fuskanci Uhud. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ba zan so a ce ina da dukiya zinari kamar yawan dutsen Uhud, a ce na kwana 3 ba tare da na rabar da kuɗin ba ko na bar dinari, sai dai dinarin da zan aje saboda biyan bashi, face na riƙa raba wa mutane, illa an aqula bihi fi ibadillahi hakaza wa hakaza wa hakaza, wa ashara bi yadihi." Sai na riƙa raba wa mutane, wato ba zan bar wannan dukiyar ta zauna kwana 3 a gurina ba tare da na rabar ba, sai dan abin da zan bari don biyan bashi. Yace: "Ya Aba Zar." Abu Zar ya ce: "Labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah." Yace: "Al-aktharuna humul aqalluna illa man qala hakaza wa hakaza." Waɗanda suka tara a duniya su ne masu ƙarancin wadata a lahira, sai wanda zai riƙa bada kuɗinsa, ya bada nan, ya bada can, ya bada nan, ya bada nan. Sannan sai ya ce wa Abu Huraira: "Makanaka la tabra hatta arji, ya Aba Zar, hatta arji." Tsaya a nan. Sai ya nuna masa wani guri, ya ce: "Tsaya a nan, kakka bar gurin nan har sai na dawo." Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi har ya bace min da gani, kuma da daddare ne bayan sallar isha'i. Can sai Abu Zar ya ji wani sauti, ya ji wani ƙara, sai yake tsammanin ko wasu ne suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Sai ya yi yunƙuri don ya kai ɗauki, sai ya tuna Annabi ya ce kai ya bar gurin, sai ya dawo tsaya har Annabi ya dawo. Sai ki ce: "Rasulullah, na ji wani sauti, sai dai tsammanin ko wasu ne suka kawo maka farmaki." Ya ce masa: "A'a, Jibrilu ne ya zo mu, ya ce da ni duk wani cikin al'ummata da zai mutu baya shirka da Allah, to ƙarshen shi sai ya shiga aljanna, dakhala aljanna." Abu Dhar ya ce: "Wa in zana wa in saraka?" Ko ya taɓa zina ko ya taɓa sata? Annabi ce: "Wa in zana wa in saraka." Haka nan cikin irin wannan biyayya, Abdullahi dan Mas'ud kamar yadda ke cikin Sunan Abi Dawud, ya zo zai shiga masallaci. Yana zuwa daidai ƙofar masallaci sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ijlisu, ku zauna, ku zauna." Daidai ƙofar masallaci kawai sai ya zauna. Shi ba a waje ba, shi ba a cikin masallaci ba, saboda kawai abin da ya shigo kunnensa: "Ijlisu, ku zazzauna, ku zazzauna." Kuma ya ji sautin manzon Allah ne. Annabi ya hango shi zaune akan ƙofar masallaci, ya ce: "Ta'ala ya Abdullah, ta'ala ya Abdullah ibn Mas'ud, shigo, shigo, shigo." Ya nuna masa ba da shi yake ba, da cikin masallacin yake, ba shi mai shigowa ba. Amma saboda gaggawa na ya ga ya zartar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya ya gane da shi ake ba ko ba da shi ake ba, tunda dai Annabi ya ce ijlisu, kawai sai ya zauna. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin Sahihaini, hadisin Abdullahi dan Umar, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riski sayyidina Umar yana rantsuwa, yana cikin wata jama'a haka suna tafiya, sai yake ji shi yana rantsuwa da babansa, kamar yadda suka kasance a jahiliya suna yi. A jahiliya sun kasance suna rantsuwa da iyayensu. Sai ya ji sayyidina Umar yana rantsuwa da babansa, sai ya ce da shi: "Ala inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum."
Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Ku saurara, Allah ya hana ku ku riƙa rantsuwa da iyayenku, wanda duk zai yi rantsuwa to yayi da Allah ko ya shiru. Sai na Umar yake cewa fa wallahi ma halaftu biha منذ سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذاكرا ولا آخرا. Tunda na ji wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni a karan kaina ban ƙara yin irin wannan rantsuwa ba, kai ko labarin wani yayi ma ban ƙara yi bayarwa ba. Ba wai shi a karan kansa yi ba, ko ya hikaito cewa wane ya ce na rantsi da babana, bai yi ba. Saboda tsananin cika wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wannan hani da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Kai wani lokaci ɗaya daga cikinsu zai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wata magana, sai ya ci da shi ake, nan da nan sai ya ɗau lamba, kamar yadda ya faru da Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu. Abu Dawud da Ibn Abi Shayba sun fitar da sanadi mai kyau. Wa'il ibn Hujr wata rana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar gashinsa yayi tsawo, yayi tsawo har gadon baya. Sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji Annabi yana cewa zubabun zubabun. Kalmar zubab a Larabci suna amfani da ita don su nuna shu'umi, wato shu'umi shu'umi, kamar yana nuna wani sharri sharri sharri. Yana jin haka sai ya ɗauka da shi ake, sai ya je ya rage gashinsa. Sai kashi gari ya zo ga Annabi, gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya gan shi ya datsa gashinsa. Shine Annabi yake cewa inni lam a'nika wa hadha hasan, ni fa ba da kai nake ba, wannan magana da ni ba da kai nake ba, amma yadda kai ɗin nan yafi kyau. A haka nan Jabir ibn Sulaim al-Hujaymi Abu Jurai, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud da waninsa da isnadi hasan, yake cewa Annabi sallallahu, hadisi ne dogo, amma a ciki daga cikin abin da ya nema wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah ahad ilayya, ya ma'aikin Allah, kai mun wasiya, kai mun wasiya ni da kai. Sai Annabi ya ce da shi la tasubbanna ahadan, kakka kuskura ka zagi wani, kakka kuskura wani abu ya haɗa ka da wani kai zagi. Shine yake cewa fa ma sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shatan. Tun daga lokacin ban ƙara zagin wani ba, ɗa ne ko bawa ko raƙumi ko dabba, gaba ɗaya ne da zagin duk wata halittar Allah, saboda wannan abu da Annabi ya ce da shi la tasubbanna ahadan, kakka kuskura ka zagi kowa. Ba maza kaɗai ba, har mata haka suke gaggawa, duk sanda Annabi ya ce ku yi kaza, nan da nan za su yi. Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yana cikin Sahihaini, shi ma yana tabbatar da wannan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar Idi ya je yawa maza huɗu ba, ya ji cewa mata ba su ji ba, sai kira Bilal, sai suka tafi ɓangaren da mata suke, sai ya musu wa'azi, ya musu huɗu ba, ya tunatar da su Allah, ya umarce su su riƙa sadaka. Shine Bilal yake cewa fara'aituhunna yahwina ila adhanihinna wa huluqihinna yadfa'na ila Bilal. Da Abdullahi dan Abbas, nan take sai na ga mata wasu su sa hannayensu a kunnuwansu su cire ɗan kunnuwansu na zinari, wasu su cire sarƙarsu ta zinari suna ta bawa Bilal, saboda kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da sadaka. Nan take ba ma sai sun je gida ba, a'a, abin da yake jikinsu a lokacin suka riƙa bawa Bilal a cikin, wato yana sawa a cikin mayafinsa. Ummul mu'minina Ummu Habiba Ramla bint Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anha, wata rana ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yake cikin Sahih Muslim, hadisin Nu'man ibn Salim an Amr ibn Aus an Ambasa ibn Abi Sufyan. Ummul mu'minin Ummu Habiba ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla 12 raka'atan fi yawmin wa layla buniya lahu bihinna baytun fil janna. Wanda duk zai lizimci sallolin nafila raka'a 12 dare da rana, su ne arrawatib 12, to da su Allah zai gina masa gida a aljanna.
Shine Ummu Habiba take cewa fama taraktuhunna منذ sami'tuhunna min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga lokacin da naji Annabi ya faɗi wannan falala, ban bar waɗannan salloli na nafila na rawatib ba. Kai wani lokaci ma za ka ga suna barin abin da suke da buƙata a lokacin da suke da buƙata, ko abin da suka saba da shi a lokaci ɗaya, su ji hani na Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi watsi da wannan abu. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yana cikin Musannaf Ibn Abi Shayba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce gaban sahabbansa, daga sun ɗora tukwane, tukwane suna ta zaɓaɓɓaka da nama a ciki. Annabi ya ce, ma haza, menene a cikin tukwanen nan? Suka ce, ya Rasulullahi, lahmu humurin, naman jaki ne muke dafawa. Annabi ya ce, al-humuru ahliyatun am wahshiya, naman jakin gida ko na daji? Suka ce, bal ahliya, jakin gida ne. Annabi ya ce, faqfuha, ku kifar da waɗannan tukwanen. Ya ce, fa akfainaha, nan take muka kifar da waɗannan tukwanen. Wa inna lajiya'un nashtahi, a lokacin muna tsaka da jin yunwa kuma muna sha'awar mu ci, amma da Annabi ya ce a kifar, nan take suka kifar. Wannan ruwaya ta zo, hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana an zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana fata cin jakuna. Annabi ya shiru bai ce komai ba. Aka sake dawowa aka ce, ya Rasulullahi, ukilatul humur, jakuna fa ana neman a cinye su. Annabi bai ce komai ba. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, faniyatul humur, jakuna fa sun kare. Annabi ya aika mai shela, ya shiga yana shela, inna Allah wa rasulahu yanhayanikum an luhum al-humur al-ahliya. Allah da manzansa sun hana ku ku ci naman jakin gida. Shine ke cewa fa ukfi'atil qudur wa innaha latafuru billah. Wasu gidajen an ɗora tukwane suna raɓaɓɓaka da nama, amma daga jin shelar mai shela nan da nan aka fito ana ta kifar da waɗannan tukwane a lokacin da suke sha'awa, a lokacin da suke buƙata, amma saboda hanin Annabi sallallahu alaihi wasallam nan take sun bi umarni. Ka duba ka ga yadda giya ta zama al'ada a gurin Balarabe. In bai sha da safe ba zai sha da rana, in bai sha da rana ba zai sha da daddare, ko ma ya sha a duka waɗannan lokutan. Wanda har Allah ya ce da su, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Cikin matakan da aka yi na hana su, aka fara hana su shan ta lokacin sallah. To yadda giya ta zama musu kamar ruwan sha. Amma al-Imam Bukhari da Muslim sun rawaito mana hadisi daga Anas, yake cewa wata rana a gidan Abu Talha ya tara abokansa, bakinsa. Anas din shine mai raba musu giya, yana raba musu giya suna sha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mai shela, aje ayi shela, innal khamra qad hurrimat, an haramta giya, an haramta giya. Mai shela da kabi sako sako cikin garin Madina yana ta shela, yana faɗa mutane sahabbai cewa an haramta giya. Nan take Abu Talha ya ce fita, ya ce wa Anas, fita ka kwara yadda wannan giyar. Ya ce sai na fita na kwara yadda ita, ina duba sako-sako da lungu-lungu na garin Madina, sai na ga kawai giya ce take kwarara. Kowa ya fito da giyarsa ya zuba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ka duba yadda yanzu hukumomi suke ta kashe kuɗi a kan su dakatar da shan ƙwaya, kayan ƙwaya, kayan maye, abu ya gagara. Saboda me? Saboda ba tarbiyya ce ta imani ake bayarwa ba, so ake abi dabaru na ɗan adam. Shi kuwa Allah subhanahu wataala ba da haka aka dakatar da shan giya da ta zama musu ɗabi'a ba. Da imanin su Allah subhanahu wataala yake kiransu, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum turhamun. Lokacin da ayat ta sauka, la'allakum tuflihun, lokacin da ayat ta sauka a ƙarshe Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Ko kun daina? A lokacin ta ce intahaina ya rab, mun daina, mun daina. Wani lokaci sukan kai matuƙa Wajen su ga sun kiyaye abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su, ko da kuwa akwai wata dama da suke da ita a cikin amfani da abin da Allah ya hana su, amma ba za su buɗe kansu wata ƙofa ba. Wannan ya tabbata a hadisin da Muslim da waninsa suka rawaito, hadisin Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi sanye da zobe na zinariya, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana namiji ya sa zobe na zinariya. Saboda haka shi wannan sahabin bai da sanin wannan. Saboda haka sai ya sako zoben sa na zinariya, sai suka yi kicibis da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannunsa ya zara zoben nan ya jefar, yake cewa: "Ya amidu ahadukum ila jamratin min narin fa yaj'aluha fi yadihi?" Yanzu ɗayan ku da gangan sai ya je ɗauki garwashin wuta ya ɗora a hannunsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Bayan tafiyarsa sai mutane da suke gurin sai suka ce wannan mutum, bayan Annabi ya tafi, sai suke ce masa: "Ka je ka ɗauki wannan zoben da Annabi ya kai amfani da shi, ma'ana kana iya ɗaukar sa ka je ka sayar, ka yi amfani da kuɗin, kana iya kyauta da shi, kana iya ba matarka ko ƴar uwarka wacce aka halatta mata su saka, kana iya yi." Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana shi ya tasarrufi da wannan zoben ba. Zoben gwal ne, saboda ka gwal dukiya ce, ya halatta ya kai kasuwa ya sayar, ya halatta ya kyauta ga matarsa ko ƴar uwarsa ko wata wacce aka halatta musu su su sa. Amma jin ko ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi zoben yayar, sai yake cewa: "La wallahi ma kuntu akhudhuhu abadan ba'da an tarahahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Bayan manzo Allah ya cire shi daga hannuna yayar, ba za ta taɓa yiwuwa ba in koma ɗauke shi. Haka ya juya baya ya tafi ya bar wannan zoben. A yanzu za ka ga ɗaya daga cikinmu ana gaya masa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko haninsa, yana neman a bashi wata ƙofa ta tawili. Ba wani saɓani na malamai da aka samu, ba wani ƙaulin, ba wani hadisin. Shi yanzu gashi a lokacin da ya ɗauki abinsa zai amfani da shi, amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi, ya ɗauki ya cire ya jefar, ba zai waiwaya ya ɗauki abin da Annabi ya jefe a hannunsa ba. Abu na biyar, wani lokaci sukan bar sha'awarsu da abin da suke so saboda kawai su zartar da umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hukuncinsa. Muna sane da hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka, Imam Bukhari ya ruwaito, hadisin Uqbah ibn al-Harith, Uqbah ibn al-Harith ibn Amir al-Qurashi an-Nawfali Abu Sirwa, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, mutumin Makka. Wata rana yayi sabon aure, ya tare da matarsa. Kawai kashe gari sai ga wata mata bakar fata ta shigo gidansa, ta dube shi ta ce: "Kai da wannan matan na shayar da ku." Kaga ƴar uwarsa ciki na minar raza'a. "Kai da wannan matan na, ma'ana ta haramta gare ka." Ya ce haka, ta ce haka. Nan take ya ɗauko sirdi ya ɗora wa abin hawansa, ya kama hanya zuwa Madina. Ya yi tafiya mai nisa, ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya Rasulallah, ga fa abin da ya faru, na yi sabon aure, na tare, amma wata mata bakar fata ta fito ta ce ta shayar da ni ne da matata. Ya kake gani?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To, tunda ta faɗa, kaifa wa qad qila, tunda ta faɗa shikenan, yar uwarka ce. Kai yanzu a ce haka ta faru da kai." Ai za ka ce za ka canza mai fatawa wanda ta yi tsoho. Amma wannan bawan Allah haka ya sake ta, ta je ta yi wani auren saboda kawai ya zartar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga misali na biyu, Ka'ab ibn Malik. Wata rana ya ci miyo wani mutum da ya bashi bashi ya kibiyansa, ya kamo shi ya zo da shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci, ya tarsasa mutumin nan ya biya shi bashinsa. Saboda haka suka shigo masallaci suna ta rigima, muryarsu ta yi sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin gida sai ya jiyo sautin su, ya jiyo muryarsu, sai ya leko, ya daga labule ya leko ya gansu suna rigima. Ka'ab yana cewa sai an biya shi kuɗinsa.
Sai Annabi ya ce, ya Ka'ab, ya kira sunan shi, ce, labbaika ya Rasulullah. Sai Annabi ya masa ishara da hannu tunda daga nesa ne, sai ya ce, da shatra min dainik, sarayar masa da rabin bashinka, sarayar da rabin bashinka. Nan da ce, ya Rasulullah, qad fa'altu, an gama ya ma'aikin Allah, na yafi rabin bashi. Annabi ya ce wa wannan mutum, to tashi ka je ka biya shi, kuɗinsa ne, haƙƙinsa ne, yana neman a biya shi kuma ya zo da rigima. Amma Annabi yana cewa da shi, da shatra dainika ya ka, zubar da rabi. Ya ce, kad fa'altu, an gama ya Rasulullah. To yanzu kaga da a ɗayan mu ne fa wani malamin sa ya ce ku bar masa rabi, ce malam ku ba ku san darajar kuɗi ba. Haka nan daga cikin irin wannan, wato wannan bisa wannan hadisin yana cikin sahihai, yana cikin Sunan Abi Dawud da wasu daga cikin littafai. Haka nan ɗaya daga cikinsu yakan haƙura da haƙƙin sama gaba ɗaya saboda ya ji wa'azi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Ummu Salama, take cewa wasu mutane guda biyu, mutanen Madina ne guda biyu, suka zo suna rigima akan wani sha'anin gado da ya daɗe, kuma babu wanda yake da wata hujja a cikinsu, ba mai shaida akan cewa wannan haƙƙin nasa ne. Saboda haka rigima ta kaure, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya musu wa'azi, ya ce, innakum taqtasimuna ilayya wa innama ana basharun wa la'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd fa aqdi lahu bima bihaqqi akhihi fala ya'khudhu. Yace kukan zo ku bin kawo rigima, ni mutum ne, zan yi hukunci ne gwargwadon abin da na ci daga bakinku na hujjoji. Tana yiwa ɗaya daga cikinku ya fi iya baki, ya fi iya bayani, ni kuma in masa hukunci saboda abin da na ji na bayanansa, in ɗauki haƙƙin ɗan uwansa in basa. Ya ce to kada ya karɓa, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan min an-nar ya'ti biha usmatan fi 'unuqihi yawm al-qiyamah. Kai ya kuskure ya karɓa, yankin wuta ne nake masa, kuma zai zo da shi, yankin wuta ne ya karɓa, zai zo da shi ranar gobe kiyama an masa sakandami da shi a wuyansa. Suna jin wannan sai kowa hankali sai tashi, sai ya riƙa cewa haqqi li akhi, haqqi li akhi, na bar wa ɗan uwana haƙƙina, na bar masa, na bar masa. Kowa sai yake ƙoƙarin ya ga ya saki abin da yake saboda wannan wa'azi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Annabi ya ce to tunda har kun faɗi haka, to ku je ku raba abin da kuke rigima a kansa, ku yi ƙoƙari ku yi gaskiya wajen raban, sannan kuma ku yi ƙuri'a wanda zai fara ɗauka, sannan kuma ku yafe wa juna. A shahid anan shine daga jin wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa sai ya sauka daga haƙƙinsa, ya riƙa cewa ya bar wa ɗan uwansa haƙƙinsa, ya bar wa ɗan uwansa haƙƙinsa. Akwai wata kuyanga, wacce ba kuyanga ba, ko wata abin nan budurwa. Kun san yadda Larabawa suke da kame kai, musamman mata, sukan tsare ‘'ya'yansu tun jahiliya ma, ba sa barinsu suna fita suna cakuɗuwa da maza ko suna bayyana wani abu na kyansu ga maza waɗanda ba muharramansu ba. To Shu'ba ibn al-Mughira, kamar yadda yake cikin Musnad, abin nan yake cikin Al-Baihaqi, Sunan al-Kubra, yake cewa ya nemi wata da aure, sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina neman wata da aure. Sai Annabi ya ce, ka ganta? Ya ce a'a. Ya ce je ka ganta, domin wannan shi zai sa auren ku ya danko. Shikenan sai ya tafi, ya je ya sami iyayenta biyu, babanta da babanta, sai yake gaya musu gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zo in ga yarku wadda zan aura. Sai suka yi shiru. Ya ce Annabi ya ce yanzu, sai suka yi shiru. Yarinyar tana cikin ɗaki, sai ta ɗaga labule, sai take magana daga bayan labule, sai take cewa uharriju alaika in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amaraka an tanzura ilayya lama nazarta. Na matsa maka ko kace na haɗa ka da Allah, in dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya ce ka zo ka gani, to ka zo ka gani.
In kuma ba shi ya ce ka ganni ba, to kaka kuskura ka kalle ni. Ka duba, budurwa ce, amma abin da take so ta tabbatar shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda ya ce a gashi, to za su iya haƙuri da wannan al'adar tasu, su sare da al'adarsu saboda bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na ganta na aure ta, babu wacce na ji daɗin zama da ita daga cikin matan da na aura kamar ta. Al-Mughira ibn Shu'ba ya auri mata sama da 70. Abu na shida, saboda tsananin biyayya su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna son abin da yake so, suna ƙin abin da yake ƙi, ko da kuma haka Allah ya halicce su da san abin ba ko da ƙin abin, amma saboda Annabi yana son abin suna son shi, saboda baya son shi to ba sa son shi. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wani tela a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya abinci ya gayyace mu mu je mu ci abinci gidansa. Na raka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya kawo abinci, gurasa ce da abin haɗinta da nama. Ya ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bibiyar kabewa a cikin wannan abincin, yana bibiyar kwanan abinci gefe-gefe, yana ɗaukar kabewa yana ci. Ya ce falam azal uhibbu dubba'a min yawmi idhin, tun daga ranar sai na ji ina son kabewa. Kaga ba wa ɗabi'a sa bace Allah ya halicce shi da son kabewa, amma saboda ganin Annabi yana bibiyar ta a cikin kwano, yana ɗauka yana ci, sai ya ji kawai shi ma son kabewa ya shige shi. Haka nan Jabir ɗan Abdullah, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jabir ɗan Abdullah ya kama hannunsa zuwa gidansa, sai ya fito masa da gurasa, amma ba mahaɗi, ba abinci, ba mahaɗinta, odom ko idam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal min odom, akwai mahaɗi, mahaɗin gurasa? Sai ya ce da shi illa shay'un min al-khal, sai dai khal muke da shi. Khal inabi ne ko tuffa ko wani abu da za a bashi ya tsuma, ya dan tsami tsami. To in suka tashi cin gurasa, saboda kar ta riƙa shaƙewa, sai su riƙa tsoma ta ciki tana laushi suna ci. Sai ce sai khal. Sai Annabi ya ce fa innal khalla ni'mal udum, madalla da mahaɗin gurasa al khallu. Ya ce fa ma ziltu uhibbu al khalla منذ sami'tuha min nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga lokacin da na ji wannan sai nake son wannan khallin. Haka nan Talha ibn Nafi' da ya ruwaito da hadisin daga Jabir yake cewa ni ma tun daga lokacin da na ji Jabir ya faɗa mu wannan hadisin sai na ji ina son sa. Abu Ayyub al-Ansari, mun san cewa gidansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka farkon hijirarsa. To ya zo cikin Musnad Shashi da Mu'jam al-Kabir na Tabarani da Sahih Ibn Hibban da sanadi sahihi daga Abu Ayyub al-Ansari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sauka a gidana sai ya sauka a ƙasa. Gidansa bene ne, sama da ƙasa ne. Shi da matarsa suna sama, Annabi yana ƙasa. Sai kawai wata rana da daddare muka tashi, sai na ce atamasha fauqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko fauqa ra'si rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani irin ladabi ne zai sa in riƙa tafiya a saman kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Annabi yana ƙasa, ni kuma a sama ina tafiya akan kansa kenan. Saboda haka sai zo ce ya Rasulullahi, as-suflu arfaqu bina, mu mun fi son ƙasa, ya dan fi mana. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shikenan. Abu Ayyub al-Ansari ya kasance idan ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin abincinsa, sai ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci. In aka dawo masa da shi sai ya ga duk inda Annabi ya sa hannu to sai yana sa hannu ana. Sai wata rana ya aika masa abinci, akwai tafarnuwa a ciki, da tafarnuwa a ciki. Sai ya ga Annabi sallallahu, sai aka dawo da shi, sai ya ga babu alamar Annabi ya sa hannu cikin abinci. Sai ya ce ya Rasulullah, na ga baka ci abincin nan ba da tafarnuwa, a haramun huwa? Haramun ne tafarnuwa, haramun ne? Annabi ce la la, walakin ni akrahu, ba haramun ba ne amma ba na so, ba na sha'awa. Yace fa inni akrahu ma karihta ya Rasulullah, abin da baka so ni ma ba na san shi.
Tun daga lokacin ya daina cin tafarnuwa. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ji yayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaban wata kabila, yana yaban wata kabila daga cikin kabilun Larabawa. Tun daga lokacin ya je yana santa, kawai saboda jin Annabi yana yabanta. Ita ce kabilar Banu Tamim, kamar yadda yake cikin Sahihaini, hadisin Abu Huraira yake cewa: "La azalu uhibbu Bani Tamim min thalathin sami'tuhunna min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Abubuwa uku da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa nake san Banu Tamim. Naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Hum ashaddu ummati ala Dajjal", sun fi kowa cikin al'umma ta tsanani akan Dujal. Sannan an kawo masa zakkarsu, Annabi yake cewa: "Hadhihi sadaqatu qaumina", wannan zakkar jama'an mu ce, zakkar mutanen mu ce. Haka nan ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana akwai wata kuyanga ta Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha daga wannan kabilar ta Bani Tamim. Annabi ya ce da ita: "I'tiqiha fa innaha min waladi Isma'il", ki yanta ta, wannan tana daga cikin 'ya'yan Isma'il. Waɗannan abubuwa uku shi yasa ya je na san kabilar. Sannan Abdullahi dan Umar, wannan shine misali na ƙarshe. Abdullahi dan Umar haka kawai, Abdullahi dan Amr, ba dan Umar ba, Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, kawai da jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar Abdullahi ibn Mas'ud, sai je na sansa, sai ya je yana sansa. Yake cewa, kamar yadda yake cikin Sahihaini, Masruq yake cewa mun zo muna zuwa wajen Abdullahi ibn Amr, sai wata rana aka ambaci Abdullahi ibn Mas'ud a gurin, sai ya ce: "Laqad dhakartum rajulan la azalu uhibbuhu ba'da shay'in sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Kun faɗo sunan wani mutum, ni ba zan gushe ba ina son sa bayan abin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Khudhu alqur'ana min arba'a, min ibn Ummi Abdin, fabada bihi." Ku koyi Alqur'ani daga mutane huɗu, sai ya fara da Abdullahi dan Mas'ud, sannan ya ce Mu'adh ibn Jabal, sai Ubay ibn Ka'ab, sai Salim maula Abi Huzaifa. Wannan farawar da Annabi ya yi da shi sai ya sa ga waɗanda suka haɗa wannan zama, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alheri, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.